سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah shi masa kubai da ra'ama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna su Ali Imrana ma'aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 52. A yau muna 21 ga watan 22 ko aya ta 152. A yau muna 21 ga watan tara wanda za mu tashi aya ta 153, zama na 76 a wannan sura na 19. Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah ta'ala yake ba mu labari abin da ya faru a yaƙin Uhudu da sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bayan kariyar ta samu masu imani a wannan lokaci. Shi da Allah yake gaya mana halan da masu imani suka shiga cikin wannan lokaci. Istis'iduna, ku tuna sanda kuna juyawa, kuna kowa ta kai ne ya kai, wala talwuna ala ahadin, ba mai karkatawa ga wani, kowa bai su sauraron ina wani kaga ake ciki. Dama in matsuwa ta kai matsuwa kowa manta haka da wani, sai ka kira sannan ka ce ban ga wani ba. Babu mai tunani, babu mai saurarawa, ba mai jakon ina wani. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, annabi na tsaye ta bayan ku yana kiran ku, ku dawo ya kuma su imani, ilayya ibadallah, ku zo inda nake ya ku bayan Allah, ku dawo gani. Mai gidan mu baya gudu. Allah ta'ala ya sa mu gani. Yaƙin Uhud ya kai rigima, arna hasuna faɗan su kashe manzon Allah. Wannan kalma fa asabakum gamman bi gammin, cewa annabi an kashe shi sai ya taɓa rayuwarku. Kuna cikin baƙin cikin kariyar da kuka samu da kucewar ganima ɗinku, sai kuka ji a ce ai an kashe annabi. To wannan ya taɓa sahabban manzon Allah fiye da abin da suke ciki na kariya. Allah ya muku wannan jarabawa na likai la tahzanu, kada ku samu damuwa da bakin ciki alama fatakum, ga abin da ya kuce muku na duniya in dai manzon Allah na nan. Cewa an kashe manzon Allah an ga masiba ga hili wata koce na masiba, amma sanda aka gano cewa manzon Allah yana raye sai kuka manta da abin da kuka rasa na ganima da abin da kuka rasa na ƴan uwanku.
Allah ta'ala ya sa mu gane. Wala ma asabakum, ko kuma abin da ya same ku na kariya. Wallahu khabir, Allah ƙwararren masani na ga abin da ke gyara halayen bayansa da abin da asirin bayansa. Bima ta'amul gadu aikatawa. Yadhkuru ta'ala halihum, Allah yana ambata mana halayen sahabbai fi waqatil ihdami, lokacin sun kariya anil qital ga yaki, wa bi aqibahum ala ma zalika, da kuma abin da ya biyo akan wannan. Faqala Allah ce istusiduna, ku tuna sanda kuna juyawa, ta jiduna min fil har, ko wannan kuna ta kainai a lokacin yaƙi. Wala taluna ala ahadin, ba mai karkatawa ga dan uwa ne. Ai la taluna ahadin minkum ala ahadin, babu mai karkatawa inawa ne, babu mai budar wani. Wala yanzuru ilaihi, ba mai saurarawa ga wani. Bal walaysa lakum hammun illa al-farah, a wannan lokaci ba abin da a gurin ku illa gudu, ya za a yi kuka kun tsira, wa naja'un min alqital, da tsira daga yaki. Wa hal alhali annahu laysa alaikum khatarul kabir, wannan ba wani al'amari na mai girma na hadari ba. Izlattum akhirul nas, dan ba ku ne ƙarshen al'amari ba. Wannan karo na farko dan an karya ku ba shine wai an kare da musuluncin ba, ba shine kuma an kai ƙarshen al'amarin ku ba. Wa mimma yali a'da'a, da abin da zai biyo ga makiyayi, bashirul haja, za su fuskanci wata rigima ta mai ƙarfi wata hiwagga. Bal ya kuma su imani ku tuna war rasul ya da uku, ga annabi na kiran ku fi ikhrakum ta bayan ku, mimma yali qawmi ta bayan jama'a. Annabi na cewa ilai ibadallah, ya ku bayan Allah ku zo gani ibadallah, ku zo inda nake. Walam talfatu ilaihi, ba ku samu ko karkatawa ku ji menene annabi ke kiran ka ne ba. Wala arashtum alaihim, ba ku karkata zuwa ga manzon Allah ba. Wal firari nafsuhu mujibul lawmi, gudu kai ne ya wajabta muku samun zargi a wajen Allah. A gudu a wajen yaƙi lahina. Wancan lokaci babu adadi, amma daga baya an samu na adadi. Lan kuna ku 1000, arna na 2000, gare ku gudu haramun ne. Amma in kuna 2000, arna na 5000 ko abin da ya hito, wannan gudu yana halitta shi ma in an ganin jayi. To amma don kuna 1000 su suna 2000, ko kuna 2000 su suna 4000, to gare ku gudu ma haramun ne don zama su 4000, domin ku kuna yaƙi da garanti daga Allah. Ko mutuwa kun kai kusan zakura su ƙofa duniya ta aka faɗa, ko mutu an ƙara cin duniya da shiya. Don haka bai iya tsayawa shi ba su gaba da gaba kamar da ku bayarwa. Wa da'watul rasul mujibatan li taqdimihi ala nafsi, kuma kiran da manzon Allah yake muku ku dawo, shi ma ya wajabta muku samun zargi a wajen Allah. A azamu lahum, ya tsananin girman lahi a wajen Allah, domin annabi shi an gaba da ranka, ka gabatar da annabi kahin ranka shi a gaba. To sai ga annabi na kiran ku, wa asabakum jazakum ala fi'likum, sai Allah ya saka ka muku ga wannan aiki naku gamman bi gammin, damuwa bisa damuwa na bakin ciki. Gamman ya tabi'ul gam, wani bakin ciki na bayar wani. Na farko gamman fawatin nasar, kuna bakin cikin ga nasara kun gani ta kuce muku, wa fawatul ganima, da kuma kucewar ganima bayan an ga alamarta, wa gamman ihzamikum, ga kuma bakin ciki na kariyar ku, yanzu an kashe ƴan uwanku an jima waɗansu ku ga kuna gudu. Wa gamman an sakun kullu gammin, da wani bakin cikin wanda ya manta da ku dukkan waɗanga bakin cikai. Wa huwa sama'ukum an nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qad qutila, jin da kun kai aka ce muku manzon Allah an kashe shi, to duk wanga bakin ciki ya manta ku da kore da bakin ciki kuke cikin sa. Walakin Allah bil adfihi, sai dai Allah da tausayinsa, wa husnin nazarihi li ibadihi, da kyakkyawan kulalansa tunanansa da bayansa, Allah ya tsara bawansa. Ja'alahu ijtima'un hadhihi al-umur li ibadihi al-mu'minin. Wannan al'amarin rayawa cewa an kashe manzon Allah ya sa duk masu imani kowa ya dawo. To da kaje gida mi za ka ce ai gwamma a ce baka nan kai ma, don haka kowa sai dawo. Wannan sai zama khairul lahum, alheri na gare su. Faqala, sai Allah ce lai kai la tahzanu, wannan yaya ta muku surutu cewa an kashe manzon Allah dan kar ku samu damuwa na alama fatakum ga abin da ya kuce muku min nasari wal zuhur, na nasara da kuma riba da kuka ga za ku samu na ganima. Yanzu dai in manzon Allah na nan to ko ce ga musiba ta taho ga sauƙi ta.
Domin in ka ji masiba ta yawa, to ana ƙarama sai ta kowa ba'a idan babba ta kau. To rasuwar manzon Allah gare ku shine mafi girman masifa. Zai ga cewa in dai an yanzu ta tabbata manzon Allah ba a kashe shi ba, to wancan abin da ya faru mai sauƙi na. Wala ma asab ko abin da ya same ku min alhazima na kariya, wal qatl wal jarah, da kashe ku da an kai da miya aka yi muku taba aka abin nan jima waɗansun ku. Fa idza tahaqqaqtum anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yuqtal, idan ya tabbata manzon Allah ba a kashe shi ba, hanat alaikum tilkal masibat, dukkan masibin da ku ciki ta zama mai sauƙi. Wa katabatun bi wujudihi, kuma za ya kuranye muku bakin ciki da damuwar ku daga cikin sabon manzon Allah yana nan. Musli an kulle masiba wa min hina, samar da manzon Allah na nan yana kau da kowace irin masiba da jarraba da kuka cikin ta. Falillahi fi zamanil bala'i balaya wal mihin, Allah shi ke san dunkulan abin da ya jarrabi bayansa na masibu da tashin hankali. Wa min asrar wal hikim, kuma shi ya san abin da ke ciki na asarrai da ya jarrabi masu imani a wannan hali da hikimar da ke cikinsa. Wa kulli hadha sadir min ilmi an ilmihi wa kamali khibratihi, dukkan wannan abin ya faru da sanin Allah da cikakken kwarewar Allah. Biya amalikun ga ayyukanku, wa zawafirikum, Allah ya san abin da abbayyananku, wa bawadinikum da boyanku. Walidha qala, don Allah haka sai yake cewa wallahu khabirun bima ta'malun, Allah cikakken sani gare ga abin da kuke aikatawa. Wa yahtamilu, mallan ya ce kuma wannan ma'anar aya tana ɗaukar annal ma'ana qawluhu likai la tahzanu ala ma fatakum, kada ku samu damuwa da bakin ciki ga abin da kuce muku, wala ma asabakum, ko abin da an ka same ku na tabawa. Annahu qadarul zalikal ganami wal masibatu alaikum, gwargwadon wannan abin da ku samu na ganima da gamin na wannan bakin ciki akan ku da masiba da kuke ne, to Allah ya muku wannan ne likai la ta waɗannan nufusukum, kada zukatan ku su samu natsuwa, ku ɗauki cewa to tunda ku anna Allah kun tai Badar an ci nasara, yanzu an ci nasara kenan mu na Allah mai kullum Allah zai ba mu nasara. Kada wannan zuciyar ku ta nata muku da wannan. To don hakan ga aishe kenan musulunci da ka shiga babu jarrabawa. Fatamranu alal sabri, don haka sai aka jarrabe ku don a horar da ku da yin hankuri ala masibata ga masibu, wa ya khafafa ankum tahmil mashaqqat, kuma a sauƙa muku ɗaukar wahalhalu, domin wanda ya tashi bai taɓa sanin masiba ba a rayuwa ta yi, sai a ƙarshe masiba ta zo mai sannan bai ɗan ta, to ya fi kasawa. Amma wanda ya tsaya cikin rigima da tashin hankali da faɗi a tashi, shi sa ka ga da irin muƙawayawa da maraye ya fi juriyar bala'i, saboda cikin rigima tashi. Ɗan ƙauye tun da farin takin dace a ta daji a bugo a dawo, in ya shigo gari shi da ko shi yi mi haka waye gari ka ji a ce alhaji wani, sai ka ji yanzu duk shekuwa mai kuɗin shi. Ɗan gari na nana kuɗin asali kamar ɗan baki. Sai shi da ya taho da jaraba ya taho, don haka bai taho da niyyar daɗi ba, samu ɗaya taho ɗaya za a yi samu. Kai ko gani haka kai cikin ya za ka yi ga wahala. To shi wahalar da ba ka yi ita za shi don ya samu. Don haka shi ɗan alƙarya bai saba da jarabawa ba, da an ɗan girgizai sai ce kai irin wahala na naka yanta. To shi ɗan ƙauye yanzu in ya gaba ta yi sai ya ce bari in ɗauki da ku. Ya zo kasuwanci sai ya rikice, sai ya kama da ku ko tudu kama tudun baro kai ƙofa da kasuwanci ya tsashe kai tsaye. To ni ga kaza ni kuɗi sun ƙare. To Allah ta sauka mana. Shi na Allah ya mallake gaya mana yana yi wa wannan jarabawa tana ɗaukar ma'anar da Allah ya jarabe su an yi muku ne don a ƙara taskiyar ku ka zamo nagari, saboda dukkan wahala za ta zo za su sauƙi ɗauka gare ku, ko samun wahalhalu a cikin wannan addini kuna jurewa. Allah ka ba mu iko haƙuri. Allah ya ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Na'am.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل الأمر كله لله.
Na'am.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari abin da ya faru bayan wannan yaƙi. An samu kariya da tashin hankali, amma su imani sun ga rigima da mutuwa kusa, amma daga baya sai ga Allah ya kawo natsuwa ga masu imani har da bacci. Ka kusan wanda a cikin tashin hankali na magana bacci gare, sai ga ku kuna bacci da rana. Da kuma Allah yake ba mu labarin munafikai, su kuma ganu suka faɗa ga masu imani: to ai wani inda bai taiwa da bai mutu ba, ai wani inda bai taiwa da ba kashe shi ba, ai wani inda bai taiwa da bai sami kariya ba, sai da mun ga cewa da hi zama ne ina. To in kai magana ce ma munafiki kake. Da su irin wayannan suratai duka Allah ta tara yana gaya mana cikin wannan aya. Allah ce summa anzala alaikum min ba'di man gammin amanatan. Sannan Allah ya sauka muku aminatan, aminci, min ba'da gammin, bayan da kuna cikin damuwa da bakin ciki. Wannan aminci da kuka samu nu'asa ya ga sha ta'ifatan minkum, har ga bacci yana ɗibar waɗansu daga cikin ku suna angaje. Wa ta'ifatan qad hammatuhum anfusuhum, su ko waɗansu garge munafikai su ko ran suna can na gurace gurace da yayayen sharri. Ya zannuna billahi ghairil haqq, suna wa Allah zaton da bai dace ba, zannar jahiliya, irin wannan tunani na jahiliya: ai da ba mutu ba, da ba mutu ba, ai da ba azum ba, da ai kaza ba, ai da wani na gida da shikenan, da mun ga cewa wani bai taiba, inda bai taiba da bai mutu ba. Sai Allah yake gayawa ba yaƙi ka mutuwa ba. Ba ganin wannan gida nai shina kwana, mota kaska ta haye ta kashe shi, ga na cikin motar bai mutu ba. Baka ji labari ba, wani sai yana can kwance na kwana ya ta waje da gudu kamar koro shi an kai, shina kawo ajali ne ya kawo mota ta ɗibai ya zangawa. Da haka in an kaddaro ma mutuwa ba mani'i, ita mutuwa kawai ajali na da aka sa asbabu din kowa yana nan yana jira dai.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa mu gane. Yaquluna, suna cewa hallana min al'amri min shay'in, mu wallahi yaƙin ga da mu aka shawara da muna da ta cewa da wanka bai faru ba, ina mu ina imo ga gayya.
ما قتلنا.
Qul, Allah ce, innal amra kulluhu lillah. Ai da ma ba za ku na dama, al'amarin yana game shi, al'amari duka gaba ɗaya na Allah na. Waɗannan munafiqai Allah ce
يخفون
yakhufuna fi anfusihim, abinda suke boyewa cikin ransu, ma la yabduna laka, abinda ba su faɗa mana. Duk kalmomin da kaji suna faɗa a gaban ku masu imani, sharrin da a cikin zukatansu na rusa tawagar mai imani ta yi wannan girma. Ya kula suna cewa law kana lana min al'amri shay'un, da muna da wani al'amari da mu aka shawara, ma qutulna hahuna, ai da ba abu ta wuri yakin an kashe mu ba.
من الأمر
Yanzu ga wani ya bar yani marayi, to yanzu ya bar masu wa, ai yanzu wani yayi kaza, ai wani ya samu kariya. Waɗannan su aga maganganun su, ba su kallon wani yayi shahada, ba su kallon wani ajali ne yayi kuma ya mutu fagen Allah. Da a ce ubanka ya je wa Allah aiki ya mutu, da a ce ubanka ya je gidan magajiya ya mutu, wane ne ka hiso? Ai kuma a ce ubanka na wurin yaƙi ya mutu, dan da ma mutuwa za a yinta ƙwace ma ga maganin mutuwa ƙarya ne, da ya bar baba ne a rai. Za ka babu shiya, ajali ne kawai. Kuma shiga rigima da tashin hankali bai kawo mutuwa, illa kawai ɗan adam an sami fargaba.
Tsoron mutuwa.
Wani bi tsoron ka kawo mutuwar, don mota na wani bi na haɗari ta ɗora buga-buga, wanda ya gaza hankuri ya fito sai ya mutu. Wa'anda suka yi hankuri na cikin mota sai su tsira. Kaga me kawo mai sanadiyar mutuwar ma tsoron. Mun zuwa mota mu taya ta fashe ta cire kai, mun ta san yana fadaman nan da matan da baya da namiji guda nan gaba gare ni akwai namiji, wallahi kowane su ya yi kututu shi buɗe gaban mota.
Allah ya taimake sai riƙe gaban mota. Busa wuya na suka sai sun buɗe gaban mota. In za su hita da wasa su hita. Da ni. Ai da mai kama cewa to mun yi wallahi Allah ya mana tsari da mun san zai mutu a wurin gaba. Don da Allah kai baka nutsuwa kan riƙe gambun gaba. Fito da su da sai sun hita da kaya. Ga mota ta tsaya ba wanda ya kwakwalza ne. Amma su buɗe suka su fito. In su fito lokacin da magana kwalza ne aka yi.
Gaskiya ina wani ma na iya tuwa take su ta bayan Allah.
To wani mai tsoron ma haka taya ka fashe ta gaba shiga da gudu. Wurin gudu da taya ta fashe sai ka take iske mota ta buge ka.
Wallahi.
Allah ta'ala ya samu gani. Don haka mutuwa ba shine maganinta ba wai zuwa yaƙi inda baka ta yaƙi da baka mutuwa ba. In ajalinka ya kama kai kan inda zaka mutuwa. Sa'ad bin Abinan Khalid bin Walid kuka ne ma cewa dukkan jiki ne ba inda babu su masokar tsintsiya in ba sarar takobi ba ko kibiya ko duk jiki ne miki ne. Amma abin da zai dibi zai mutu bisa ga gadon mace, gadon mata mutu tsahi, ba a kashe wani yaƙi ba, duk rigimar da shiga bai mutu ba saboda ajalin bai yi ba, kuma ba na an kai ɗiba mai ajalin ba, amma da ajalin iske ɗaki ne iske shi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Sai Allah ce kul ka gaya musu law kuntum fi buyutikum, ai da ma kuna a cikin gidajenku kwakwance kun ki zuwa jihadin, in ajalinka ya zo labaradal ladina kutiba alaihim alqatlu, da duk wanda an ka wajabta wa mutuwa sai ya fito da kai ne ila madajihim, bar wurin kwanci ne ka kai ne inda zai mutuwa. Allah ce wannan kawai liyabli Allahu, Allah ya don hijarraba ma fi sudurukum, abin da ke cikin kurazanku na alkhairi da sharri. Yanzu an gano masu imani, wannan jarrabawa ta karkare musu dauda ma ta ƙara musu imani. An gano munafikai, wannan jarrabawa ta ƙara sa musu datti da shakka ga musulunci. Kuma Allah ya yi wannan liman hisa ma fi qulubikum, Allah ya karkare ya sha abin da ke cikin zukatanku na datti, na yaya yau shaidan da ya sa muku na tunani ku wannan Allah muke, to wannan Allah muke ana kashe murin ga na Allah kuke da gangan na Allah jarraba ku, babu mantuwa babu rashin sani. Allah ta'ala ya samu gane. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah shine masani ga abin da ke cikin zukatan bayu. Yadhkuru ta'ala haluhum, Allah yana summa anzala alaikum min ba'dil gammin, sannan Allah ya saukar bayan kuna cikin damuwa allazi asabaku wanda same ku amanatan, Allah ya kawo muku wani irin natsuwa da aminci. Nu'asa ya ga sha ta'ifatan minkum, hagga gengedi bacci yana ɗiba waɗansu da cikin ku. Wala shakka anna hadha rahmatun bihim, babu shakka lalle wannan rahamata daga Allah, wa ihsanin wa tathbitu liqulubikum, da kuma kyautatawa da tabbatar da zukatansu, wa ziyaratu dumani da ƙarin natsuwa, li'anna kha'ifa don mai tsoro la ya'tihi na'as, gengedi bai ka mai tsoro, duk wanda a cikin tashi hankali ba magana bacci gare, lima fi qalbihi min al-khawf, don abin da ke cikin zuciya na tsoro. Wa idza zala al-khawf an qalbin, idan zuciya ta daga tsoro ya daga gare ta, amkana an yi atihin nu'as, to yana yiwa in babu tsoro ga zuciya da kwanci hankali sai gagadi ya zo rayuwa. Wa hadhihi da'atu allati an'ama Allahu alaiha, waɗannan su ne da'ifa jama'ar da Allah ya wa ni'ima min nu'as har suka samu yin angaje. Wa hum mu'minuna alladhina laysa lahum illa iqamatu dinillahi, su ne masu imani da suka yi imani ba abin da aka gaban su sai da addinin Allah, wa ridallahi wa rasulihi, da samun yarda daga Allah da manzonsa, wa maslahatul ikhwani muslimina, kuma suna yaƙi na don maslaha ga ƴan uwansu masu imani. Wa amma ta'ifatul ukhra, amma kasan jama'a na daban, alladhina qad hammatuhum anfusuhum, wa inna zakatan su ke musu gurace gurace, laysa lahum fihi laysa lahum hammun ghayraha, ba su da wani guri in ba su nima duniya ba, linifaqihim da munaficin su, wa dhufi imanin da launin imanin su, fali hadha lam yusibhum min nu'asin, don haka su ba su da lokacin bacci. Ma asaba gairihim, na abin da ya faru ga wani su, sun ji an kashe wani sai suka ɗauki cewa to su ma su mutuwa. Yaquluna, suna cewa hallana min al-amri min shay'in, shin ko muna da wani al'amari cikin al'amarin ga muna dama? Wa hadha istihamu inkar, wannan tambaya ta musu, ai malana min al'amri, da muna da wani al'amari an nasar da anna ana taimakon mu, wa zuhur da ba mu nasara shay'in, da muna da wani abu, asa'u dhanna bi rabbihim, suna mummuna zato ga ubangijinsu, wai inna Allah na dan mi Allah ka bar su a ci su, wa bidinihim, suna mummunan zato ga addinin su, wa bi nabihi, ga annabinsu sallallahu alaihi wasallam, wa zannu anna Allah la yatimmu amra rasulahu, suna zaton wanga al'amari na addinin manzon Allah, Allah bai cika shi, don haka tunda suka samu kariya yanzu ai shikenan musulunci ya wace.
Wa anna hadhihi hazima, ita wannan kariya da masu suka samu, wa hiya fasilatul qadiya, wani rabewa na mai hukuntawa ala dinin lahi, ga addinin Allah, don a gano wane ne na kware da na kware. Qala Allah fi jawabihim, sai Allah yake gaya masu gaba su amsa. Allah ce kulka ce musu innal amra kullahu lillah, al'amari gabaki ɗaya na Allah ne. Amrin yashmilu amrul qadari, al'amarin kaddarawa, samu da rashi da mutuwa da rayuwa yana hannun Allah. Wal amru shar'i, da al'amari na shari'a, yadda za abu in ya faru menene mafita, kuma in ya faru kaddara Allah ta mi hukuncin Allah cikin ta, hina ga Allah babu mai hannu ga cikin sa. Fa jami'ul ashiya, da dukkan al'amura, bi qada'illahi, hukuncin Allah, wa qadari qaddarawa sa. Fal aqibatuha, ita dai ƙarshen al'amari Allah yana kaddara nasara kuma yana kaddaro rashin nasara, amma dai ƙarshen al'amari an-nasr ba da nasara wa zuhur da ribanta li awliyaihi, zai tabbata ga masoyan Allah. Allah ka saba cikin masoyanka. Wa ahlu da'ati ma usmi da'a, fa in jara alaihim, duk abin da ka faruwa gare su ƙarshen al'amari ma jara, duk abin da ka faruwa zai faru, sai Allah ya kasa ga nasara. Allah ce wayannan munafiqai yukhufuna, suna boyo, ayyanin munafiqina, suna ne munafiqai suna ɓoyo fi wasu ga zukatansu, ma la yubduna laka, abin da ba su faɗa ma shi. Thumma bayyana al'amru alladhi yakhufunahu, sannan Allah yake bayyana mana abin suke boyewa. Fa qala, ce yaquluna law kana lana min al'amr shay'un, inda muna da wani abu a ce na Allah muke da aka ambata, ai da Allah bai bari mu mun ka tafi ba. Inda ana je shawarar mu da magana mu aka magana ga, ai da ba a bari da mu mutu horin aka kashe mu ba. Ai law kana lana fi hadhihi alwaqi'a, da cikin wannan abin da ya faru muna da wani ra'ayi, ar-ra'ayi, ra'ayin za a faɗi wa shawaratun da shaba da shawara, ma qatulna ha huna, da ba kashe mu wurin nan ba. Wa hadha inkarun minhum, wannan suna musun abin da ka faruwa. Fa takadhibin bi qadarillah, suna ƙarta da ƙadarar Allah. Wa tasfihim minhum li ra'ayi rasulullah, suna wutar da ra'ayin manzon Allah, wa ra'ayi ashabihi, da ra'ayin sahabban manzon Allah, wa suka ce a fito a yaƙin. Wa tazkiyatu minhum li anfusihim, amma suna wai kansu, ai dan ba abu shawara suna ba, sai da mun ka ce ka a taho, sai gashi to da an ka taho. Tun da dama da aka ce ga kahirai sun kama Madina hari, an kama shawarwari me za a yi? Wasu ka ce ai zama cikin gari a shigo, wasu ka ce a hita a bar garin, wasu ka ce a tarbe su. A ƙarshen shawarar ce a tarbe su. To kaga duk wanda sai mu ci to a sai mun ka ce ka a tefa wani ka sani kai, sai da mun ka ce ka a yaƙin ka. Ka san munafiki wai in an ba a ci shawara ta ba sai gano daga shawara ta ita ce su tabbata Allah. Ba shawara ka haka Allah ka san ai, kuma da ganga Allah jaraba ku. Allah ta'ala ya sa mu gane. Faraddallahu alaihim, sai Allah yake masa raddi bi kauli inda ya ce kulka ce masa law kuntum fi buyutikum, ko da a kuna a gidajenku, allati hiya abadu shay'in min mazannat al, wanda shine mafi girman nisa ga zatonku na kisa. To ko da kuna a gidajen kun kwanta cikin ɗaki ka ja gambu ka ruhe, labarada alladhina kutiba alaihim alqatl, duk wanda an ka wajabta ma mutuwa sai ya hito ila mazajin wurin kwanciyar sa. Fal asbabu, su dalilai, wa in azimat, komi girman su, inna ma tanfa'u idza lam yu'aridu al qadaru wal qada'u. In kaga ka ɗauki mataki da kare kai an ci nasara, to tana amfani na in kaddara bata gitta ba da hukuncin Allah.
Ƙwarai.
Amma in kaddara da hukuncin Allah ta zo, mataki bai amfani.
Wallahi, kun wayanka.
Sai ka ce wallahi sai da mun kai kaza, inda kaza ɗaya rage abu biyu, ai to ai dan babu nasara na abba kai wannan kotu nan ba. Allah ta'ala ya samu gani. Fa idza arada al-qadar, idan kaddara ya gitta ma da lalai, lam yahu shay'un, kun bi amfani. Bal la budda an yamdi Allah ma kataba fi lawhil mahfuz, babu makawa Allah zai tabbatar da abin da ya rubuta a littafin lawhil mahfuz, shi zai faruwa min al-maut wal haya, na mutuwa ko rayuwa. Allah ya ce wal yabli Allahu ma fi sudurikum. Allah ya wannan ne dai jaraba masu imani da mara imani, abin da ke cikin zukatan kowa, ay yukhbiru ma fiha, dai ya bayyana a jarraba abin da ke cikin zukatansu min nifaqin, na munafiqai, wal imani, masu imani, wa da'afal imani, masu launin imani. Kuma wannan jarrabawa wali mahisa ma fi sudur ma fi qulubikum, Allah ya tada da share abin da ke cikin zukatanku min wasawasir shayatin, na tunanin shaidan da ya sa muku, ai da an samu kaza da kaza. A'a, wa ma ta'athuru alaiha min sifatil ghairil hamida, da tasirin da yaye yaye maganganun munafiqai kai muku, wa'anda siffofi na ba na ƙwarai ba, sai Allah ya muku wannan jaraba. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukatan bayansa. Bima fiha, Allah sani, Wa ma aqnanhu, da abin ta ɓoye. Fa muqtada ilmuhu wa hikmatuhu, hukumcin Allah bi ne abu ka faruwa an kadara ma min al asbab, sai shi kaddara abubuwa da dalilai ma fihi yazharu min khaybatin, abin da ke kawo tabewa su durin ga zukata, wasara'irul umuri, kuma ya sanar al'amari gaba ki ɗaya Allah yana sanar da shi. Ya Allah ta Allah ya samu gani. Allah ya ce:
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما
Na'am.
استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم.
Na'am.
إن الله غفور حليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a wannan yaƙin da aka faru, har masu imanin gaskiya wasu sun gudu. Sai Allah yake gaya masu wannan duk abin da ke faruwa a kansu, wannan gudun nasu da ja da baya da suka yi, sun yi kuskure, amma sun fara wa tunanin cuɗan ne, saboda ga yadda annabi ya ce suka fara rabuwa. To shedan ya saka musu nan daga yau su san matsayinsu, inda aka aje su su tsaya nan. Amma abin da ya faru Allah ya yahe musu daga Allah. Allah ka yahe mana. Allah ce innal ladhina tawallaw minkum, wa ina suka juya suka ba da baya daga cikin ku ya masu imani, yawma talqal jam'ani, sanda runduna biyu suka haɗu masu imani da kahirai, inna mastazallahum ash-shaytanu, wanda ya darje su ya kaura su akan wannan tsayawa inda aka tsaya shaydan ne. Su kuma dalilin da shaydan ya samu kafa gare su bi ba'd ma kasabu, don wani sashen lahi da suka wa Allah wani ba na ƙwarai ba, sun yi wani laihi ga Allah, shi yasa Allah ya jarabe su da wannan. Amma wala qad afa Allahu anhum, Allah yana gaya masu habbai, Allah ce Allah ya yi musu waɗannan ma da suka yi kuskuren, masu wannan laihin da suka wa ba daidai ba, to Allah ya yahe musu. Allah ba irin ka ba ne mai kuskuren hukunci. Yanzu kana iya cewa wani na da kaya shi kaya amini na duk duniya, kowa ka baɗa ta in ya ga wani na amince mai. Amma alƙalami ya canza ‘yan kwanuka ko ‘yan shekaru, ka dawo ba ka da maki sai shi'a. To kowa Allah ya ce radiyallahu an abada na babu tashi.
Mm.
‘Yan shi'a na da kalma wai ba da, wai daga baya. A Allah bai da, in Allah ya ce ya yarda da kai, Allah ya san har ƙarshen ka ba kuskuren da Allah ka kinka. Don haka kowa Allah ya ce afallahu anhu, Allah ku ya mai wani afuwa, Allah ka yahe mana.
Mm.
Wala qad afallahu anhum, Allah ya musu afuwa. Shi ko Allah inna Allah ghafurur halim, Allah mai gafara na mai haƙuri ga bayansa. In babu haƙuri da yanzu duniya bata kawo yau ba.
Wallahi.
Batancin da aka wa Allah ko a dare ɗaya a kowane sakwata ɗaya, batancin da aka wa Allah in ka ji tsegumi kala kala na kowane ɓangare, yadda muke mu'amala mu rayuwar mu saɓanin yadda mai ita ya shirya mana, ai ka san in ba shi na ba mai hankulin da yanzu kashi ya game wallahi.
Wallahi.
To kuma wai nan gaba da ka ganin mu muna cikin haɗari, mu muna ɗan dama don akwai addinin cikin mu. In ka je waɗanda suka addinin su na baki na babu musuluncin, ƙasantar da ke ciki sai hankalin ka tashi. To bale waɗansu akwai yanzu inda aka yin gidajen wasa maza da mata tsirara ɗaya aka shiga ita wasa.
Wallahi.
Wai ci gaba na an ka samu wai folewa ta ji daɗin rayuwar duniya. Ita duniya har daɗi akwai gare ta, bale a ji daɗin shi. Allah ta'ala ya sa mu gane. To sai Allah ce Allah mai gafara na mai haƙuri. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari an halin ladina ihzamu yawm al-uhud, daga halaye wanda aka karya ranar yaƙin Uhud. Wa man ladina aujaba lahum shara, da kuma abin da ya wajabta musu yin gudu. Wa annahu min sawilil shaytan, ya faru na dan su wasu shaytan. Innahu sallada alaihim bi ba'd ma zunubihim, da shaytan ya samu dama a kansu, ya samu sukuntuka kansu, ya samu iko dalilin laifukan da suka wa Allah. Ashe in ka ga shaytan yana saka ka wasu ayyuka waɗanda ba daidai ba, kai da kanka ka sani ka rabu da Allah.
Na'am.
Rabuwarka da Allah ita aka fa ta hanyar shaiɗan. Dama akwai mudakhil shaitan wajen guda 17 da malai suka kawo. Daga cikin waɗannan mudakhil shaitan akwai aljahalu, zama da jahilci, babbar kafa da shiga ta shaitan. To kuma akwai ma'asiya, saban Allah shi na daga ciki, suna daga cikin hanyoyin da shaitan ka samun dan adam ne tasarrufi da shiya.
Shi madakhil shaidan ga ilimi sai ya sa baka ya tara ma katon jahilci, sai ya barka ma kai ta ibada. Kana masallaci kullum kamar kai ta sallah, kai ta nahiloli, amma akan jahilci, baka iya tambaya, baka zuwa makaranta ka saurara kuma ka gane, kuma ba ka san ba ka gane ba.
Dole.
Shi ko wanga a bashi dama shi katu, amma shi hana mai tsayawa shi ibada.
Wallahi ga ilimi ka.
Shi ne hawa duk yana cikin hanyoyinsa. Shi an ba ilimin, shi ko hana mai tsayawa shi aikin.
Na'am.
Shi ko wancan an bar shi da jahilci, an ba shi dama shi aikin.
Haka ce.
Kowa duk ma'aikatan shi ɗan nan. To shi ma abin nan ma kashe ɗan saɓon Allah yana da hanyar shi ɗan shiga ga ɗan adam, hido ya sarrafa shi sai yadda ya kaso. Allah ka sauƙa mana shi kare mu ga mugun bawa. To saɓon annabi Allah ya ga masa dalilin da suka samu shi ɗan samu shiga gare su, saɓa mu Allah da suka yi. Saɓon Allah ɗaya Allah ya masa wannan jarrabawa. Mu saɓon Allah nawa muka dare guda, balle dare da yini, balle dukkaninmu. Su har ba dukkan sahabbai na suka yi tarayya ga wannan saɓon ba. Wasu sahabbai ne suka saba mu annabi, dalilin su Allah ya jarabe su da wannan. Mu kaninmu nan kowane mu saɓon Allah da yawa ga yini bai karguwa da saba mu annabi. Allah shi kare mu, Allah ka shirya da al'umman mu. Fa hum alladhina adkhaluhum anfusahum, su ne waɗanda shaidan ya samu shiga cikin rayukansu. Fa makkanuhu bima fa'alu min al-ma'asi, ya samu dama akan su don aiki suka aikata saban Allah. Li'annaha markabahu wa madkhalahu, domin saban Allah ita ce sirdi na hawan shaidan yadda zai sarrafa dan adam, kuma ita ce mashiga ga dukkan dan adam. Wala tasamu bi da'atil rabbihim, da sun samu kariya da da'a ga ubangijinsu, lamma kana alaihim min as-sultan, la shaidan bai samu dama akan su ba. Amma saban Allah da suka yi ita tabba shaidan kafa ya samu iko akan su. Allah ta'ala ce innal ibadi laysa laka alaihim sultan. Allah yake gaya mashi dan da yana tsageranci, yace wallahi duk zan ba hanyoyi an halaka su. Sai Allah ce idai maganganunka bayuna kan na gani ba su yi mun da'a ko kafa baka gani ba, dan dukkan hanyoyin shaidan sun kashe ta. Su yi ta'awazi ga Allah kullun sahiya, su bi Allah kullun sahiya, su kiyaye kansu ga haramun kullun sahiya, ba su biye son ransu, suna aiki da ilimin suka karanta. Ta yaya ka ga wurin shiga gare su? Amma ɓadda waɗanda ka samu dama dai. Allah shi kare mu. Summa khabara annahu afa anhu, sannan Allah yake ba da labari Allah ya musu afuwa ba'da ma fa'alu ma yujibul mu'akhazat, bayan abin suka aikata nan abin da kauta musu kama su. Wa illa in ba dan afuwar Allah ba la akhazahum, da Allah ya kama su. Lislasahum, da Allah ya tube su gaba ɗai ya zama babu suwa. Inna Allah ghafurun, haƙiƙan Allah mai gafara na lil muznibina ga masu zunubai, al khadi'ina masu kurakure. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Bima yuqibuhum lahu min at-tawbati, don abin da yake musu gaban katar da sa su ga tuba wasu ga neman gafarar Allah, wal masa'ibul mukaffara, da kuma jarraba su da musulmai masu kaka musu laihuka. Wata shi ma kai nai kai laihi Allah ya baka damar tuba, muwafaqa Allah ce.
Mm.
Wani na laihin bai ma ɗauki ya laihi ba, ko ya karanta da laihinsa. In ka ce mai haihuwa da ka ji tsoron Allah, na kana tsaye da kai tsaye mutane wurin ce ne, to na ja sa'idawa mu ka gani ga masu buɗan maza ba ganin su ba. Me buɗan maza ko awaki ka buɗa mironka ba iya kanta lalace nan ba. In ba awaki ka buɗa ko jakkai duka ba ruwanka ba ne. Naka zunubi shine a gabanka.
Kabarin ka daban.
Kuma a gaya ma gaskiya ka gode ma Allah, Allah ya sa ana faɗa ma gaskiya. To amma wanda ba awa gaban ka tarba bai kallon laihinsa, sai yana kallon laihin wasu. In ma kai magana wai ka zan dan sa ido, mu na mu kalli ka gani, ni fa ba so irin haka ga wallahi ba ruwan sha'anin kowa, kowa ya tana shi, kuma shi ne mai kula sha'anin wani. Zunubin ka daban nau daban, ko mutuwa mun kai daban ka daban daban nau, haka take. Amma ina da haƙƙi akan ka faɗa ma gaskiya ko ka faɗa min gaskiya. Allah ta'ala ya samu gane. To babu haɗari ɗan adam yana wa Allah laihi bai adata da shi ga tuban mu Allah ba, balle shi ne istighfari ga Allah, balle kuma yana laihi Allah ya bar shi babu masiba, ita ma haɗari ce. Ga kana wa Allah laihi amma kasuwancin ka lahiya lau, gidanka lahiya lau, abincin ka lahiya lau, kai baka san ana rigima ba. Ciwo ma sai ka ce ni shekara ta uku bai ko ciwon kai ba, kuka ya kamata ka yi, ka ce shekara ka uku Allah na gaba da kaya.
Wallahi.
Wallahi kuma mu Allah, in Allah na son ka kan baka shekara uku ka da ciwon kai ko gare ka ko dan uwanka.
In yau ka warke, gobe ka koma.
Na'am.
Kwana biyu lahiya, uku rashin lahiya. Shi ya mai imani na ƙwarai. Allah ta'ala ya sa mu gane. Amma waɗanda ba su da rabo, sai Allah ya bar su ba ko ciwo, sai su ɗauka kamar wani son Allah na kai musu. Wannan ba shi ne su ba. Sai dai wani Allah na jata kullum rashin lahiya, amma haka ya kwanta.
Na'am.
Ya jure. Kullum wanda ciwon da aka jaraba ta bai hana mai kwantawa, shi na iya jurewa shi hito. Sai ka ce wani lahiya lau, ni ba taɓa ganin wani kwanta ba. Shi yasa abin da ka jika jiki ne. Allah ta'ala ya sa mu gane. Halim kuma mai hankuri na, la yu'ajilu anil usab. Allah bai gaggawa ga masu sabo. Kai, mutanen ga wallahi su yayi gaskiya, na gaji da hankurin haka nan. A'a, ina za a haɗu. Allah ya karewa zahi ba irin ka ba ne. Kai yanzu in kai an ka ba an ka taba ka ɗaya, aka taba ka biyu, an ka ce ba ai hankuri, sai ka ce to da rajin Allah na gaji da hankurin ga. Saboda ganin haka nan gaba dama na kuce mata ramawa. To amma Allah dama ba ta kuce mai.
Halim ne.
Duk gama za kai ka dawo inda yake, ka kewaya, ka kewaya, ka gama rayuwarka da shaidancinka. In ƙarfi ne ka sa ka samu Allah zai an shi ƙarfin.
Zai ƙare.
In ƙurciya ta za ta ƙare.
Kuɗin nan zai an
In kuɗin na za su ka kora su ba su amfani gare ka.
Ƙani in mu ƙani.
Kai da kanka buƙata cewa ka gaji duniyar ga ba kasan komawa, kuma ka gaji duniyar.
Wallahi. Wallahi.
Kuma haɗa za a yi ka taya Allah ga hannu.
Wallahi.
To mi an na gaggawa? Amma kai baka san naka ba, kila ka dige ka ma kaukar gai. Allah ta'ala ya sa mu gane. To haka Allah bai gaggawa, bal sai yasta'anni bihi. Allah yana ɗauka a hankali, yayi jinkiri ga al'amari. Ka gama rashin ɗancin ka za ka zama shi. Wa yad'uhu ila inabatil ilaihi, za a kai kana komawa zuwa ga Allah, wal iqbalu alaihi, da fuskanta Allah. Thumma in taba wa anaba, in ka tuba ka koma ma Allah, qabila minhu, Allah zai karɓi tubarka da kuma mai da kai. Allah karɓi tubar mu ka babu irin kuma gare ka. Wa sayyadahu ka annahu lam yajrihi minhu dhanban, sai Allah ya gudanar da shi kamar da ɗaya da zunubi ba, dan ya koma ma Allah kuma Allah ya karɓai. Wa lam yasdur anhu al-aibun, kamar da ɗaya duniya bai taɓa wani lahi ga Allah ba, saboda da ya koma ma Allah ya koma da gaske, kuma Allah ya karɓai, babu ba irin karɓar ka ba. Sai ka ce ka san ɗan siyasa, in karɓar ɗan siyasa in ka zo yana buƙatar kamfe, ka to ka ce kai ma ka abin ka yi wanka ko sai a karɓe ka. Ba a gane ba karɓar ƙwarai an kai maka ba, sai an ci gwamnati, ka ji ana raban mukamai, an raba kwamishinoni, an raba kaza, an raba kaza, kai fa ita dai hankuri, ai abin duniya gwamnati ƙara ya kai. Sai an kasan da babu abin da za a yi maka, kuma ba ka yin za komawa, to me za ka yi kuma? To Allah ba haka ba ne, in ya karɓe ka da gaske na ba kisa ba muna huci. Allah ya sa mu gane. Walillahi alhamdu ala ihsanihi. Balla ce godiya ta tabbata ga Allah bisa ga wannan kyautawa da hikawa bayansa, shi muna afuwa, ya ba mu dama mu tuba, shi ya yi mana laifukan mu, sannan shi hankuri da muwa. A ɗauki lokaci ka share shekaru ka saban Allah, can ƙarshen al'amari sai ka cika tuban mu Allah. Ka kalli yadda wani ka cin duniya ta a banza, inda ka san kana da ilimin gari ba ada kai ma sai ka dan wace ka. A cikin kurciya ta bai taɓa Allah da'a ba, sharholiya ta ɗaya kai, sai kawai girshi ɗaya ka gani an ce ya tuba mu Allah, duk waɗannan ayyuka ya aje, ya dawo makaranta, masallaci, aikin Allah shi ɗaya kai, sai mutane suka ce salamu alaikum. Ya ci duniya ta a banza, an gafarta mai laifukan da ya yi.
Sai Allah.
Duk Allah ya mai saboda ya kuma da gaske. Allah ka yahe mana zunubanmu. Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
na'am. Allah ta'ala yake kira ga masu imani kada su yi koyi da munafukai waɗanda a tare da kafirai da sauran kafiran na maganganu suke aikata faɗawa cewa inda wani bai je yaƙi ba, ai da ba a kasai ba, da yanzu yana nan ta damuwa.
Wannan magana ba ta kuta ba, ya kuma su imani, ku kale su. Kashi da rayawa nan mai shi na Allah. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku ga masu imani, Allah na kiran ku. Allah ce la takunu, kar ku zama kallazina kafaru, kamar kafiran can. Wa'anda suka kafirce mu Allah su ne wa'anda ba su da rabo a wajensa, wa'anda ka maganganu na batanci zuwa ga Allah da annabinsa. Wa qalu, suna cewa li ikhwanihim, ga ƴan uwansu na jini, idza darabu fil ard, in suka fita a cikin ƙasa wurin kasuwanci, kadar suka fara suka gani wa na gida nace kaka ce kaka ce bunga hanya isa ba ta da lahiya, to yanzu ga ya dawo kai ajalin shi ya kama shi, Allah ya ji kan wani. Au kanu guzza, ko suka je wurin yaƙi aka kisa kashe wasu, aka jima wasu. Kar ku ce laukanu inda na mamatu, kar ku koyi da suwa masu cewa ai inda wani na nan ga da bai mutu ba. Kai ta mayar ba da mijinta ya ce ina gusa ko Allah ya jarabe ya mutu, ta dawo ta laƙe ma wanda ta ce wallahi shi kashe mata miji, don da bai ta kusa da bai mutu ba. Ajali ya yi ko guso yake ko guso sai mutu, amma kuma can guso an kawo ajalin sa yake sai ya kake ne ran nan ta yi tsayinta akan haka. Don haka kakka zai irin su in mutuwa ta zo kai ga kanka inda aka mutu ma qutlu da ba kashe su ba. Allah ya ce wa'annan maganganun nasu Allah ya ƙyale suna faɗa su su munafikai da kafirai, li yaj'al Allahu azalika, don Allah ya sanya wannan magana su hasanatan fi qulubihim, wata irin nadama ranar kiyama ga zukatansu. Sai mutum ya ce inda ta da faɗo da magana ba. Wallahu yuhyil wa yumitu, ya kuma su imani ku sani kashi da rayawa na Allah ne, ku bar tunanin dubarunku. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai lura ne ga abin da kuka aikatawa. Yanha Allah ta'ala ibadul mu'minin, Allah ta'ala yana hani ga bayansa masu imani an yi shabihul kafirin, kar kowace hanya ku koyi da kafirai ta magana ko aiki ko sutura ko komi na ku zama ɗaya sowa. Allazina la yu'minuna bi rabbihim, kada ku koyi da wasu imani da ubangijinsu ba, wala bi qada'ihi wa qadarihi, wala wasu imani da qadarar Allah da hukuncin Allah ba, min al munafiqina wa ghairihim, na kafirai munafiqai ko kuma wadansu. Yanhahum an mushabatihim, Allah yana hana masu imani kada su yi kama da munafiqai da kafirai fi kulli shay'in, ga komai. Wa fi hadha al-amr al-khas, balle ga wannan al'amari na yaƙi keɓance. Wa huwa annahum yaquluna li ikhwanihim fi ad-dini, su suna gaya ma ƴan uwansu na addini a fi nasaba ko ƴan uwansu na jini da suka ji an ce wani ya fita ya mutu, suka ce idza darabu fil ard, in yayi a cikin ƙasa wurin baɗin kasuwanci, safaru lit tijara, ya je kasuwanci don abin nan ita don kasuwanci, au kanu guzza, ko suka je abin nan gaza wata yaƙi, sun majara alaihim alqatl, sai mutuwa ta kama su a kashe su, awul mautu, ko kuma mutuwa ta kama su, yu'ariduna alqadara, sai su dora gita muqaddara, inda wani bai tai ba ai da bai haka bai faru ba. Wa ya kusa cewa law kanu inda na ma matu, ai da suna nan inda mu tare da mu da ba su mutu ba, wa ma qutlu, da ba kashe su ba. Wa hadha kadhibun minhum, Allah ya ce ƙarya kuka yi, mutuwa in lokacin ta ya zo ba bahani sai mutu ya kake ne. Faqad qala ta'ala, Allah ta kulkace musu, law kuntum fi buyutikum, ko da kuna cikin gidajenku, labaradal ladina kutiba alaihimul qatl, da waɗanda an kawo ta mutuwa sun fito ila madajin barkwancin su kaga su mutuwa ɗin nan. Walakin hadha takzibun lam yufidhum, wannan ƙarya ce wanda baya da fa'ida. Illa anna Allah yaj'alu hadha alqawlu, sai dai Allah ya saka wannan zance naku wa hadhihi alaqida, da wannan manufa taku ta wannan aqida, hasanata fi qulubikum, sai ku yi nadama ita a zukatanku. Fasdaduhum masibatum, za ta ƙara muku masiba, dan shi kaddara Allah da mai imani da mara imani faruwar ta daɗi gare ta rashin daɗi. Shi mai imani da ta faru sai bar mu Allah, sai Allah ya bashi lada. Shi ko mara imani dan bata faru ba, baka yadda ba, bakin ciki yayi ma yawa, Allah bai ce a doke ta. Ga bakin ciki kuma ga babu ga lasara inda Allah, kaga ukun babu. Amma shi mai imani da aka jarraba ya san daga Allah ne wannan abin, kuma ya imani ya miƙa wuya ga Allah, ya bi tsarin da shari'a ta bashi, sai Allah ya bashi lada. Kai da babanka ya mutu ka ƙi ɗauka ƙadara, ka ce wayo kai Allah wallahi baka hankuri. To in baka hankuri zaka bai san me za ka yi? Mai ran ya an shekara da wani da zaka saka mai baka da shiya.
Wai wani wawan dokta da boko yawa yawa, mahaifiyarsa na kwanci asibiti, aka ta buga mai hezo hezo hezo, wuce ga hannun ta he. Yana sauka jirgi ta koranta ko da ya zo ranta ya ta sai ce wai da ya zo kamin awa guda da bata mutu ba. Hey, no science. Ai dan ba ka da dabara na ba kai ada iko an ka tsashe ka can. Wawa kawai. Wai shi na ga yana da dabara kauce ba kadarar Allah. To yanzu tun da ka zo da awa guda da yanzu duk saran
Oh.
sa ai ga jikin nan ba abin da aka ci daga jikinta. Wata gawa in ka gani sai ka ce ta haima ta yi in ana tashi. Babu rauni, babu rama, babu komi, ko ga huska babu canji, har na ashawa gani tana yi.
Ya huska annashuwa. Mm.
Amma mai abin da ka sa a motsa babu shi'a sanaka shi Allah ya cire nashi. Ba likita hake ba, shi sa nashi. Don haka ba dubara ga makawa ga tsarin Allah.
Babu.
Allah ta'ala ya sa mu gane. To shi riba rashin riba kahiri shi masiba bisa masiba, ko bai yadda ba Allah bai canza aiki. Wayo shi Allah yana faɗo yana faɗa shi, wayo shi Allah ya wani, to in ya mutu a ƙaza shi za ka yi. Wallahi bai yadda, wallahi da wani ya mutu goma shi mutu. Sai ka rayu kuma bai rayu ba, nashi lokaci shi yayi, naka na nan zuwa lokacin ka yayi. Don haka rashin yadda ka Allah bai san canza aiki ne. Wa ammal mu'minuna, amma su masu imani, fa innahum ya'lamuna anna dhalika bi qadarillahi. Su masu imani sun san kadarar Allah ta, fa yu'minuna wa yusallimuna, sai su yi imani su miƙa wuya. Fa yahdallahu qulubahum, sai Allah ya shirya da zukatansu, wa yusbituhum, ya tabbatar da su, wa yukhaffafu bidhalika, sai Allah ya ɗauke musu nauyin masiba ɗin anhum akan su. Yasa ka gani in an ka ce ma an mutu, an wa mai imani mutuwa, sai ka gani na ce shi kai gabas, shi yamma, ya kai kudu, ya kai arewa. Amma kalla an ka ce maka in ka ta asibiti ka iska wai mata ko dan uwan wani kahiri ya rasu, sai an talata shi, wai shi ko mutuwa shi ku saki shege yana mutuwa, ƙarya ce bai mutuwa ko shi. Ha to ko ba a ko ba kai haƙuri za kai sanda an ka baka shi shawara ka bayar.
Babu.
Amma Musa ya ga mutum uba ne na ya rasu, ko mahaifiyarsa, ko wanda yake tare da shi, amma shi an gaba gaba ka ƙoƙarin yadda za a yi ma a kau da shi ya kamar bai damu ba, kuma akwai damuwa. Kai kasan ko harshe ma uwa in ba Allah ba isa uwa he ai sai Allah raba ka da uwarka. Amma dole kana da imani sai ka san cewa duk tana nan da he kun ba uwarka farko ba, sai ka wani mata, sai ka da kana hita cikin mutane.
Mm.
A harshe ma uwa, a harshe ma uba, su ka tashi da su ka hanka san kowa duniya su kawa sani, ka hanka cin hwanin kowa su duniya ka su kawar cin hwani, ka hanka amfana da kowa su kawar amfana da suwa, ka hanka kowa shi wahala da kai su ka wahala da kaya. Amma yau za ka rayu ba da su ba, kuma dole ka ɗauki ƙadara. To ba shi mai imani ya san kayan Allah ne, sai ya miƙa waya, sai Allah ya ɗauke mai nauyin wannan masiba. Allah ka samu dace. Wa qala ta'ala raddan alaihim, Allah yana faɗa yana masa raddi. Allah ce wallahu yuhyi wa yumitu, rayawa da kashewa na Allah na shi ke rayawa da kashewa, wa huwa munfaridun bidhalika, shi kadai yake bata da wannan, ba wani mai kama mai. In ka ji an ce an raya, Allah na ya rayar. In ka ji an ce wani ya mutu, ba wanda rashin dubara ta sa ya mutu. Ci kai wani kana zaune Najeriya haka mutu, kai dai ajalinka bai kama sai ka dan samu ɗan farasama ɗinka ka sha. Kowa ha gani in ka ta abu ga giga ne aka ce mata ko ina gigin ya da sauran makabartun ne, ga sunan kamar itace na an kasa ciki ba mutane na ba, wallahi mutane na. Wani ya hika dabara, wani ya hika hankali, wani ya hika wayo, amma ajalin ya zo duk dubara ta ƙare, wayon ya ƙare, kuɗin sun ƙare, yadda duk za a yi an kasa. Dole aka yadda aka bar mu Allah kuma ya hukunci ne. Fala yughni hadar an qadari, maganin ɗaukar matakai ƙadara bai magani. In ka ji ka ɗauki matakai to ƙadar Allah ba ta zo ba. Wallahi bima ta'maluna basir, Allah mai lura na ga abin da aikatawa. Fa yujazikum bi a'malikum, Allah zai saka muku da aikanku, wa takdhibukum, da ƙarta ku ya kuma arna, sai Allah ya biya ku da shi. Allah ta'ala ka samu dace. Lokaci yayi, abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka mu lada akai.